Ashe ku kuka kira Donald Trump ya jefa bayin Allah bom da sunan wai kuna neman abin nan bandit saboda ƙarya. Wallahi ku ji tsoron Allah, ku sani cewa duniyan nan ta riga ta ƙare muku, ba abin da ya rage muku sai tike ƙarshen al'amari kuke. Ka duba yadda hankalin mutane ya tashi, suka shiga wani hali. Kana zaune kawai a jeho maka bom, wai ana neman 'yan ta'adda. A ina 'yan ta'addan suke? Ku je inda suke. Kuma waɗannan 'yan ta'adda a Najeriya ba su gagari sojojin Najeriya ba. Kai dai akwai lauje cikin naɗi. Ba faɗan za a yi ba, kuma ba da gaske ake ba. Mun faɗa, mun ƙara, mun maimaita, idan da gaske ake yi da abin bai kai haka. Saboda munafuncin gwamnatin Najeriya, da aka yi juyin mulki a wata ƙasa, minti nawa kuka je kuka ƙwato mulkin kuka maida mai mulkin? So nawa ma kuka yi haka? Ashe kuna da ƙarfi, ashe kuna da jirgi, ashe kuna so ku yi faɗa in kuna so ku yi da gaske. Bai yiwuwa a ce arewa ba mu zaune lafiya, kudu ana zaune lafiya. Duk bayanin da za ka yi min ba zan gane ba. Da kudu da arewa ba ƙasa ɗaya ba ce? A ina waɗannan mutanen suka ci zaɓe? Inda gwamnatin yanzu ‘ya'yan arziki ne a cikinta, bai kamata a wulaƙanta arewacin Najeriya ba. Duk da an yi wa jama'a bayani, amma saboda kun kira musulunci mayaudara, maha'inta, maƙaryata, kun kira musulunci, wani ya je zaɓe saboda musulunci da shi da matarsa da 'ya'yansa, yana ganin ma abin da yake yi jihad, wai jihadi yake yi, musulunci zai nasara. Sai gashi ana cin mutuncin musulunci a inda yake daular musulunci, daular Usmaniyya. Mu musulmai ba ma tare da shigowar Amerika Najeriya ko ɗaya, ba mu da buƙatar Amerika. Idan da yawon mu kuke, ku bari. Bahaushe ce ala wadaran naka ya lalace. Ashe mun ɗauka Donald Trump ne maƙiyinmu, ashe gwamnatin Najeriya ke ce maƙiyar musulunci, maƙiyar al'umma, mai faɗa da musulunci, kuma kin zo kin shigo rigar musulunci, kun ci zaɓe, ku zo kuna cin mutuncin musulmi. Wai 'yan ta'adda, mutum nawa ne zai yi wa'azi ku bi shi gida ku kama? Amma ga Bello Turji yana yin live a TikTok, ko ba haka ba ne? Yana live a Facebook. Dukkan 'yan ta'addan nan suna live. Wai kwanan nan sun fito saboda ƙarya, wai za su rufe shafukan 'yan ta'adda. Dama kun san da shafukan kuka bar su, yanzu ne za ku rufe? Hai malam mara kunya. Shi yasa Annabi ya ce idza lam tastahi, idan baka da kunya, Annabi ya ce ka aikata abin da kake so. Allah ya gyara zuciyarmu. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafarar Ubangiji. Allah ya tsare mu da sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya kimtsa shi baka samun wanda zai batar da shi, wanda Allah ya batar da shi baka taɓa samun wanda ainihin zai kimtsa shi. Ya ku ƴan uwa masu daraja, lalle mafi girman dalili da ke nuna cewa al'umma ta kusa zuwa ƙarshe kuma azaba ta kusa ta sauko ga wannan al'umma, idan aka samu yawan masharranta a cikin al'umma, masu sharri suka yawa, fasikai suka ƙaru, sharri ya yi ƙarfi, to sunnar Allah ce ya mu'amalanci mutane da irin abin da suke mu'amalantar Allah da shi. Wannan sunna ce ta Ubangiji. Idan mutane suka ji tsoron Ubangijinsu, sai Allah ya saukar musu da ƙofofin albarka. Allah ta'ala ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau. Da mutanen wani gari, da mutanen Najeriya misali, za su ji tsoron Allah, su kiyaye Allah, su bi dokokin Allah, Allah ta'ala ya ce da mun buɗe musu ƙofofin albarka daga sama. Sai dai kai co sun ƙaryata Allah, al'amari ya kwance, ba su ji daɗi ba. Allah ta'ala ya ce da mutane za su daidaita akan hanyar da Allah ya ɗora su, Allah ya ce da mun shayar da su ruwa mai daɗi. Babu ko shakka idan mutane suka fanɗare wa Allah, suka fanɗare wa Ubangiji, Allah zai wulaƙanta su, ya ƙasƙanta su kamar yadda muke gani a yau. Saboda ƙasƙanci, wani mai cin alade wanda baya wankan janaba, Baya kalmar shahada, a ce shi ake tsoro, ya shigo ƙasar ku ya yi cin mutunci ya wuce, babu abin da za ku iya yi. Babu ko shakka, idan bayi suka yi wa shari'ar Allah tawaye, suka fanɗare, suka ƙi bin umarnin Allah, azaba tana zuwa musu ne ta inda ba sa tsammani. Allah ta'ala ya faɗi aya ta 112, a cikin aya ta 112, idan ka je Suratun Nahali, Allah ta'ala yake cewa: wa daraballahu masalan qaryatan. Allah ya buga mana misalin wani gari, kanat aminatan mutma'inna, garin lafiya lau, gari ne cikin natsuwa, gari ne a lafiya ba rigingimu. Kowa ba in ana zafi sai ya kwana a waje. A da ana kwana a waje, yanzu ka kwana mai in ka isa. Kanat aminatan mutma'inna, gari ne cikin natsuwa, a natsake, ya atiha rizquha ragadan min kulli makan, arziki ta ko'ina, ga abinci, ga noma, ga kiwo, ga al'umma, ga arziki. Ana nan, fa kafarat bi an'umillahi, dokokin da Allah ya gindaya wa garin sai suka sa kafa suka shure su, suka yi watsi da su. Fa azaqaha Allahu libasal ju'i, aiko sai Allah ya yafa musu rigar yunwa, ma'ana Allah ya sako musu yunwa. Abinci yayi arha amma ba kuɗin saya. Abinci yayi arha amma ba kuɗin saya, domin an shigo da abinci saboda campaign. Dama mun faɗa, idan aka kusa zaɓe za a je a gyara hanyar Kaduna faka-faka, domin ɗan wannan yankin su ce an mana aiki. Aikin da aka ba da kwangilar shi ya kai sau 5. Hanyar Kaduna an ba da kwangilar ta ya kai sau 5 saboda bala'in sata. Najeriya gidan sata. To gaji, za a gyara wannan hanya don a ja hankalinku ku ƙara zaɓa. Za a je a siyo abinci daga waje a kawo, ku gan shi baje-baje a kasuwa, ku ƙara zaɓa. Jikinku zai gaya muku. To kaji, ba dai kwaɗayi ba, Bahaushe ya ce mabuɗin wahala, kwaɗayi mabuɗin wahala. To kaji, kuma abin hadda malamai. Allah ya sa wannan karan malamai za su ji kunya su kama bakinsu. Allah ya sa malamai za su ja girmansu. Al'umma ku tana shan wahala, iyayenmu malamai, al'umma suna jin jiki. Kada a zagayo a sallame ku, ku sai da al'ummarku bi samanin baksin darahima ma'adudatin, a ba ku wasu ‘yan daloli da wasu ‘yan nerori, ku ba da al'ummarku a saya, a ci gaba da ɗanɗana mata azaba na wasu shekaru masu zuwa. Kuma haka za a yi idan mutum a tenuwarsa ta farko bai ji kunyar wulaƙanta waɗanda suka zaɓe shi ba, malam, in ya tsallaka tenuwa ta biyu sai dai ka ce fal hijratul hijra, sai dai kowa ya ƙaura. Allah ya sa 'yan Nijar za su karɓe mu. To kaji, don haka al'ummar ta yi watsi da dokokin Allah, fa azaqaha Allahu libasal ju'i, Allah ya fa mata rigar yunwa. To kaji, mutum nawa ne ke cin abinci sau uku a rana yanzu? Cewa da dawa ne. Wal khawfi, ana cikin yunwa sai ga tsoro, bima kanu yasna'un, saboda abin da suke aikatawa. A yau dai malam, ka san muna cikin yunwa, muna cikin tsoro, muna zaune sai ga wannan arne Donald Trump, shugaban 'yan ta'adda, la'anatullahi alaihi. Donald Trump ɗan ta'adda. Idan kana neman terrorist, to Donald Trump wanda yake haɗa kai da Netanyahu shine babban ɗan ta'adda. Donald Trump ba ɗan ta'adda ne. To kaji, duk kisan da ake a Falastinu su suke ba da makami da kuɗi da abin da za a yi shi. To kaji, a to bayan ta'addan ba ne ai, ko ka faɗi gaskiya ko kada ka faɗi, mutuwa sai ka yi ta, ko ba ka ba? Yawwa, duk abin da ake tsoro ba mutuwa ba ne? To ai ta kusa. To kaji, ko da a ce malam wane ya matsa mana, ku gama da shi. Zai je ya jira ku ne, shekara 20 zuwa 30 za ku je ku samai, za a haɗe. Ai ba dogon magana ba ne. Da shi Donald Trump ɗin da shi wannan tsohon na nan, Duka waye bai kai shekara 70 ba? Ai duka suna ƙaba ƙausai ne au adana min al-maut. Kowa kusa yake da mutuwa. Ina ma da za ka yi kanka abin kirki ka kuɓuta a lahira. Malam, lahira idan ka sha za ka sha kallo, in baka sha ba ko za a sha kallon ka. Allah ka gyara zuciyarmu. Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce: "Nahnu qaumun azilla." Umar ya ce mu mutane ne da ƙasƙantattu, muna cin mushe, muna aikata alfasha, muna yanke zumunci. Fa a'azzana Allah bil Islam. Allah ya kawo musulunci ya ɗaga mu duniya, muka zama mu ne super power saboda yi wa Allah biyayya. Fama amabta gaina al-izzata bi ghairihi. A duk lokacin da muka fita daga tsare-tsaren musulunci, muka je wajen musulunci neman girma, muka je wajen Turawa muka durƙusa, azallana Allah, sai Allah ya kaskanta mu, sai Allah ya wulaƙanta mu. Malam, me kake gani a yau? Yau fa an wayi gari 'yan fim daga Indiya ake buɗe musu ƙasar Saudiya suna shiga su fasikanci. Kwanan nan wata mawaƙiya nonanta a waje a Saudiya, mawaƙiya nonanta a waje, ta je Saudiya za ta program, nono a waje, ta sa kaya ya matse ta, komi kana gani, tara mafatinaha komi. Ta tsallaka ƙasar Saudiya, ana mata maraba, ana mata sannu da zuwa. Kai malam, an yi asarar 'ya'ya, 'ya'yan ƙwarai sun mutu. Eh, yanzu saura 'ya'yan kalace-kalace, 'ya'yan titi. Allah ya tsare mu. To kaji, ba dai kwaɗayi ba, ba uwayensu sun auro Turawa ba, ba Yahudawa suka auro ba. Malam, ɗan da ba Yahudiya ta yi tarbiyyarsa, ai dole ya zama ɗan iska, ko da ya sa alkyabba, ɗan iska ne dai. Ato alkyabba tana mai da mutum mutumin kirki? Inna Allah la yanzuru ila suwarikum. Allah bai kallon surorinku, duk ba shi yake kallo ba, walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Umar ɗan Khaɗɗabi ga treasury, gidan kuɗi a cike. Umar yana da riga mai faci kan faci, faci kan faci. Shi yasa ai da Turawan suka turo delegate a zo a ga wai mutum ne yake ɗanɗana wa Turai gaba ɗaya azaba. An ce wani mutum ne cikin Sahara, kai mu je a gano shi.